Ga tambayoyi kamar haka. Wani ban Allah yana cewa, malam do Allah ya kamata a ja hankalin mutane dangane da liƙe-liƙen hotuna da suke yi akan ababen hawa, musamman hotuna na malamai, musamman masu adaidaita sahu ko na makamancin wannan. Ya kawo misali, ya ce musamman kamar hoton Sheikh Ja'far rahimahullah, ya ce kakan ga yanzu wasu zaga suna sa hotonsa a jikin abin hawansu. Na farko dai, mu'amala da hoto haramun ne. Mutum musulmi ya ɗauki hoto yana liƙawa ko a bangon gida ko a mota ko a ɗaki ko a menene ma, liƙe hoto haramun ne. Kuma annabi ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka ɗaura hoto ko aka liƙe hoto, to mala'ikun rahama ba sa shiga wurin. Ka sani cewa tabbas in ka sa hoto a gidanka ko a ɗakinka ko a falonka, to alkawari ne mala'ikan rahama ba zai shiga wannan wurin ba. Da kai da wanda ya ɗaure kare da ya ajiye kare duk ɗaya, shi ma mala'ikan rahama baya shiga gidansa. Amma yau 'ya'yan musulmi za ga ɗan musulmi yana riƙe da kare da sarƙa yana yawo da shi. Ɗan musulmi, ubansa yana raye bai mutu ba, uwarsa tana raye bata mutu ba, yana yawo da kare kamar kafiri, wai shi ya waye. To wannan muni ne ɗaya kenan. A fi ma ya ta'allaka bi Sheikh Jafar rahimahullah, dangane da abin da yake da alaka da Sheikh Jafar rahimahullah, mu ɗalibansa ne, mu shaida ne. Ni na sani cewa Malam Jafar a gabanmu ya faɗa cewa bai yadda ba yana raye ko bayan ya mutu wani saboda soyayyarsa ya ɗauki hotonsa ya liƙa a kan abin hawansa ko a falansa ko a gidansa. Ya ce bai yadda da wannan ba kuma bai yafe ba. Wannan mu shaida ne, ya faɗa kuma ya yi faɗa a kan leƙe-leƙen hotuna da ake yi na malamai ko shehinai ko wasu waliyai ko na abu. Yana da kasussuka, yana da wa'azuka, ba za su irgu ba. So duk wanda ya ɗauki hoton Malam Jafar ya liƙa a kan abin hawa, ya sani ya saɓa wa karantarwar da Malam Jafar ya yi, kuma Malam Jafar ya barranta da wannan ɗabi'a tasa ta liƙa hoto, don ba aƙidan Malam Jafar ba ne leƙe-leƙen hotuna, kuma ya hana. Idan kana son Malam Jafar, to ka zo mu baka set ɗin tafsirinsa na Alƙur'ani daga Bakara hannasi, memory kyauta fi sabilillah, ka rinka sawa a cikin adaidaita sahunka, duk wanda ka ɗauka kawai ka danna ka kunna shi. To wannan ya fi mana liƙa hotonsa. Ba irin malamai ba ne da ake yada su akan hoto ko na abu. Mu hoto ba mu yadda da shi ba, liƙe-liƙen hotuna ba mu yadda da shi ba. Kuma duk wani malami na sunna da ya san me yake yi kuma ya san me yake zuwa ya je ya dawo, ba zai taɓa yadda ya amince wai a ɗauki hotonsa ana liƙa a jikin mota ko a daidai sahu ko wani abu makamancin wannan, wallahi ba zai bari ba. So ya kamata ku sani, liƙa wa malam, liƙa hoton Malam Jafar saɓawa karantarwar Malam Jafar ne, kuma Malam Jafar ya barranta ga wannan aiki. So kuma idan muna kira ga 'yan uwa, duk wanda ya gani to ya yi ƙoƙari ya kawar da wannan munkarin, dan bai kamata a sashi a cikin layin 'yan ɗariƙu ko 'yan bid'a ko waɗanda suke neman suna da liƙa hotonsu ba. Abinda malam ya yi na karantarwa da da'awa ya wuce, ya fi ƙarfin a zo a liƙa hotonsa, a sa kaset ɗinsa, a saurari da'awarsa da karantarwarsa, shine a yi sunna. Allah ganar da mu.
Ni shaida ne game da wannan abin da Dr. Abdullah ya faɗa a kan Malam Jafar. Ya faɗi wannan maganar. Ni shaida ne, mun yi maganar ba a so ɗaya ba a so yi ba da shi a Madina. Da a nan ma mun yi maganganun wannan. Kuma ra'ayinsa haramun, wato haramun ne ɗaukan hoto ma sai inda larura. To ya za ka ɗauki hotonsa ka liƙa masa?
Sheikh Abubakar Gumi ma shi ma ya ce Allah ya isa duk wanda ya liƙa hotonsa. Saboda haka ni ma kuma ra'ayinmu ɗaya. Na ga dakta nan shi ma ra'ayinsa ne. Ba ruwanmu da hoto sai ta kama dole. In za ka je Maka sun ce ba za ka je ba sai da shi, to sai ka sa. Haka ma a 'yan takaddunka. Saboda haka ahir wani ya sa hoton wani malami ma na sunna, ko da ina so kada ka sa kai, saboda ya karkacewa yi wallahi.
Allah ya saka da alheri. To wannan ita ce magana ta gaskiya. Muna fatan wannan sako yan uwa za su ɗauke shi su isar da shi inda ya kamata. Mai tambaya ta gaba yana cewa wai me hukuncin wanda ya yi aure ya yi zina kuma amma ya tuba? Shikenan, muna fatan Allah ya karɓi tubansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Illa man taba wa amana wa amala wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan ya ce Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya kare ka da zuri'arka baki ɗaya. Ya ce dan Allah malam ina so a taya ni addu'a da almajiran wannan majalisi naka a samu addu'a. Ya ce yana da filinsa an samu double allocation. Ya ce Allah zaɓa mu mafi alheri. Ai an san double allocation ko? Filinsa ne an ba shi an ba wa wani. Wannan ya zo ya ce nasa ne, shi ma nasa ne, yana da hujja, wancan ma yana da hujja. Wannan kuma sharrin ma'aikata marasa tsoron Allah kenan da suke kama karya a ma'aikata ta hada-hadar filaye da gidaje. Allah shirya da su masu ɗaukan filin wani su ba wani. Ɗazu nan wani ya mun waya dab da za mu taho tafsiri, shi ma ya ce da Allah sa shi a cikin addu'a. Wani soja ne ya sa shi a matsayinsa na ɗan kasuwa mai sai da motoci, ya ce ya kawo masa Hilux Hilux guda shida. Ya je ya ɗauka ya kawo masa. Ya ɗauki deposit na kuɗi a ofis ɗinsa, ya kai motocin nan ofis ɗinsa, ya ɗauki deposit na kuɗi ko miliyan 10 ne ko miliyan nawa ne ya bashi. Ya ɗauki cek ya rubuta masa sauran kuɗi. Ya tambaye shi tabbas akwai kuɗi, ya ce garanti akwai kuɗi. Da aka ranar Monday tana yi, bayan ofisa ya karɓe motoci, bawan Allah ya je ya bi ya nema kuɗi, aka ce babu kuɗi a banki, bouncing check. Ya koma ya ce mai yayi haƙuri kaza kaza kaza, ya ce daɗa koma ranar Litinin ya koma. Ya ce wannan abun da yanzu ya kusa share shekara yana ta wahala, ba inda bai je ba, yana neman taimako akan kuɗinsa naira miliyan 55,700. Mutum ɗaya ya cinye masa wannan kuɗi, ya karɓe motoci, gwamnati ta saki kuɗi, ya riƙe kuɗi, shi kuma ya ƙi biya shi. Haka wasu suke rayuwa da haram, su cuci 'yan uwansu su gina gidaje, su cuci 'yan uwansu su hau motoci masu tsada. Kuɗin Allah ya isa. Su ku taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya fitar masa da hakkinsa. Shi ko mai wannan ɗabi'a, Allah ya isar da saƙon nan gare shi. In mai tuba ne, Allah sa ya tuba ya mai da kuɗin nan. In ba mai tuba ba ne, ɗabi'arsa ne, Allah ya tozarta shi kafin ya mutu. Allah ya nuna masa ƙasƙancinsa da wulakantarsa kafin ya mutu. Wannan ɗan uwanmu ne, ya kamata mu masa addu'a, mu roƙa masa Allah. Ya ce malam ina cikin damuwa, na karɓo kuɗin mutane sun yadda da ni, wani ya zo ya mun amfani da damarsa. Na faɗi wannan magana ne don a yi mai addu'a, ko Allah zai isar da wannan zance ga wani bawan Allah wanda yake da damar ya taimaka masa, Allah ya taimake shi. Allah raba mu da zalunci, Allah karɓa mu da azzalumai. So wannan kenan. Wannan bawan Allah ya ce yana addu'a ta musamman ga malam da malam Ikirma gaba ɗaya da 'yan uwa musulmi. Allah ya saka da alkhairi. Me hukunci mai azumin nafila idan ya manta ya ci ko ya sha? Dan ya ji wasu suna cewa wai azumin sa ya karye tunda ba na farilla ba ne. A'a, mai azumin nafila yana da daman Ya ci ya sha da gangan, yadda hukuncin yake. Mai azumin nafila yana daman in yi raɗi kawai karya azuminsa, tunda ba na farilla ba ne. Amma na farilla bai sai karya ba. Manzo Allah ya ce as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsi, in sha'a amda wa in sha'a aftar, ko aminu nafsi. Mai azumi na nafila shine sarkin kansa, shine amintaccen kansa. In ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama kuma ya sha, tunda na nafila ne. Amma na farilla dole sai an cika. To amma idan mutum ya manta ya ci ko ya sha, akwai hukunci da azumin farilla da na nafila duk ɗaya ne. Yan mutum ya manta ko ya ci ko ya sha, ya ci gaba da azuminsa. Hadisi ingantacce manzo Allah yake cewa man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqa. Wanda ya manta ya ci abinci ko ya sha abin sha, ya ci gaba da azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. So kana azumi sai mantuwa ya sa ka ɗebi girki, to kai ka yi wa Allah godiya ka ci gaba da azumi. Allah ne ya ciyar da kai. Kana azumin ka ka samu wani balango mai kyau, 4:30, 5 saura kwata, aka yanka ma aka zuba maka albasa, ka kwashe shi bil haƙƙi da gaskiya, sai da kai gyatsa ka zuba kwalban lemo ɗaya ka ce kaf, ashe ba yau Litinin, sai ka tuna. Annabi ya ce falyutimma sawmahu, ka ci gaba da azuminka, Allah ne ya ciyar da kai, shayar da kai. Yawa, kar wani ya zo ya ma bakin ciki ya karya ma azuminka, amma fa banda ganganci fa. Yawa. Akwai takardu insha Allah sati mai zuwa zan ƙarasa su na tambayi wannan bawan Allah. Ga sababbin ƙur'ani na a gabana guda huɗu, manya-manya masu kyau, masha Allah. Wasu malam sun iya zaɓen ƙur'ani wallahi, abin sha'awa wallahi. Daɗin karatu gashi ya kwalliyanta sosai, izu 60, daɗin tilawa, daɗin muraja'a malam. Ya kawo masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah na sabuwar gandu sadaka fi sabilillah, saboda yana da wata buƙatar sa ta harkar kasuwanci, yana game da wata matsala ta kunno masa kai a cikin harkokinsa, ake neman yan uwa, yana tausiri wannan Qur'ani da ya ba da sadaka, mai masa addu'a Allah ya kare shi daga wannan fitina. Muna roƙon Allah, Allah ya kare shi. Akwai dan uwa da ya rubuto takarda, shi ma ya dan ba da yan naira ɗarinsa canji ne, ga suna ya ba da asusun masallaci, ya ce ya cike kwastam, ya cike kwastam, an karɓi takardunsu, amma dai shiru, yana buƙatar taimako. Allah sa su dace. So Allah ya datar da kai, Allah ya taimake ka. Ni ma yanzu ana albarkacin wannan tunda ya buƙaci addu'a nake faɗa wa 'yan uwa a nan gurin yanzu. Idan akwai wanda ya cike kwastam yana nema, kun san sunan da ke sun fito, wani ɗauki mutum wajen 300 da wani abu. To in akwai wanda yake ya nema sunansa bai fito ba, kuma almajirin nan masallacin ne a yanzu ba gobe ba, wanda Allah ya sa ya zo ya nema yanzu yanzu ya zo ya kawo mun sunansa da lambarsa yanzu nan, ni kuma zan tura shi inda zan tura in Allah ya so. Yawwa, yanzu yanzu nake dama, kar wani ya buga mun waya ko ya kira malam Ikirma ko yaushe ko waye, tunda baka zo ba shikenan. Wanda izo, in dai akwai wanda ya zo, so me wannan takardar insha Allah ka jefo takardar ka a sa'a, ka zo ka ba da lambar ka da komai naka, insha Allah ka kawo, za a taimaka maka, Allah ya taimake. Na gaya muku akwai bayin Allah na ƙwarai da ake da su, mutanen kirki waɗanda suna kishin su taimaki al'ummarsu, su ma suna taimakawa, kuma an musu magana za su taimaka insha Allah. Muna so mu samu matasa na kirki masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, wanda za su taimaki al'umma, su taimaki kansu, su taimaki ƙasar. So shi yasa za mu yi farin cikin a tura su, mu yi musu hanya, su samu aiki, su samu sana'a don su taimaki mutane, su ma su taimaka al'ummarsu. In ba ku yi ba ma suna can suna cikewa da wasu waɗanda ba ku ba yi, ko ba ka ba ne? Yawwa. So in dai mutum kwastam ne, kwastam na ci, in dai mutum ya cike kuma ba a kira shi ba, to ya zo, ko an kira shi ɗin ma ya zo ya kawo sunan sallamarsa. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, ya sa ku yi wa musulunci da al'umma aiki. Ya ce ina neman addu'arka da ta yan uwa gabaki ɗaya, Allah ya taimake ni.
Don gaskiya ina burin idan na zama wani zan taimaki musulunci a aikina. Wannan kuma shi kuma ya ce a mai addu'a, ga 50 ɗinsa kawai, a mai addu'a Allah sa ya zama wani. Insha Allah shi kuma zai wa addinin Allah aiki. To Allah taimake ka. Eh. Kuma a kuna dariya ko? Wannan 50 ɗin nasa wallahi sai ta biya mai buƙata. Eh, ita yake da ita. Kuma yanzu ya ce gashi nan ya rubuta a takarda, ya ce kuma na yi alkawari in dai na ci jarrabawa, ya ce yana zana jarrabawa, ya ci alkawari in dai ci jarrabawa zai ba masallacin nan 3,000. To ga takarda ka za mu ajiye ta muna jira. Allah ya saka mana alkhairi. Haka ake so a samu mutane masu kishi malam. Kaga yanzu wannan yaro ne matashi yana cike da damuwar yana ganin wasu sun samu dama ba sa taimakon al'ummarsu. Shi ya ba da 50 ɗin sai ce ai ma addu'a Allah sa ya zama wani, za a ga aiki. Wannan ma ya ce yana barar addu'a daga bakin malam da sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi, yana neman aikin immigration. Eh, yana neman aiki ne immigration. Ya ce alhamdulillah ya yi aptitude test, har ma ya je ya kai matsayi na yin jarabawa da ake yi, yana jiran sakamako kuma ya jarabawa. So muna fatan Allah ya datar da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya karfafe ka, Allah ya sa ka yi nasara. Ga ₦100 ya ba akwatin masallaci, so muna fatan Allah ya karɓa. Bari mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.